Sai kuma nan, shi wannan na URL ne, shine wanda na fara yi mana bayani. Yanzu idan kuka kula, za ku ga cikin nan wajen ya fitar da wancan link ɗin. Sorry, ya ɓace. Amma idan ka zo haka kana ɗorawa za ka yi pasting, in ka kwafo link zai nuno maka wannan link ɗin da ka kwafo, ko kuma link ɗin da kake so ka yi bincike a kai ka gane yana da kyau ko bai da kyau, ta cikin nan kenan. Idan kuma searching za ka yi, an gaya maka sunan wani website, kana so ka gane mai kyau ne ko mara kyau, za ka zo ka taɓa kan inda aka rubuta search ɗin nan, ko kuma a search, sai ka zo ka shiga nan inda aka sa URL, IP address, domain or file, hash. To nan za ka zo ka shiga. In URL za ka ɗauko, to shine link wanda aka turo maka, sai ka ɗauko shi ka zo ka yi pasting ɗin shi a cikin nan, sai ka danna search, zai binciko maka. Idan kuma IP address ne, shi wani nambobi ne wanda suke amfani da ɓangaren sun san me IP address. Idan ka ɗauko shi, sai ka zo ka sa, sai ka yi checking ɗin shi. In kuma domain ne, misali a ce maka kamar google.com, kana so ka gane suna da virus ko ba su da shi, sai ka zo ka rubuta google.com kawai, sai ka danna search, zai binciko maka. In akwai zai nuna maka, in babu zai nuna maka. Sai kuma nan or file, ko kuma wani document ko wani PDF ko wani abu da wanda ya shafi layin takardu, rubutu haka, shi ma za ka iya zuwa ka ɗauko shi ka sa, sai ka searching, zai duba maka. Sai kuma hash. Hash wani abu ne wanda dai suke ɓangaren abin da ya shafi ethical hacking da cyber security da sauran IT, su za su iya fahimtar mene hash ɗin nan. To wannan shine takaitaccen bayani. Bari mu haɗa bidiyo na gaba. Sai an jima. Duk wanda bai yi liking ɗin bidiyon nan ba, da Allah ya taimaka ya mana liking.